والعاقبة للمتقين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فحيا الله هذه الوجوه المباركة في بيت من بيوت الله عز وجل نتدارس فيه بما ينفعنا، لعل الله عز وجل أن ينفعنا بما نقول وبما نسمع. سوف أحدثكم عن هذه الآيات المباركات التي تلاها عليكم الشيخ في الصلاة. قل الله سبحانه وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله سبحانه وتعالى عندما ذكر جهالات المشركين وضلالاتهم، بعد ذلك بدأ يتحدث عن المؤمنين ويصفهم ويضيفهم إلى نفسه تشريفا وفخرا لهم، فهم عباد الرحمن. وعباد الرحمن هم المتقون، هم أولياء الله عز وجل الصالحون الذين أطاعوا الله سبحانه وتعالى، بخلاف الكفار والمشركين الذين يعصون الله عز وجل، فسماهم الله سبحانه وتعالى عباد الرحمن، ثم وصفهم بأنهم متواضعون وغير متكبرون، الذين يمشون على الأرض هونا، أي في حياتهم كلها هم متواضعون مع إخوانهم ولا يتكبرون عليهم، حتى في مشيتهم تراهم يمشون بوقار وسكينة وغير تبختر وتكبر كما هو حال أهل التبختر والتكبر. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، لأنهم يبتعدون عن أهل الجهل والسوء والفساد، لا يجارونهم في أعمالهم ولا في أقوالهم، بل أنهم يسلمون عليهم ويبتعدون. قالوا سلاما، إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، لا يجازون السيئة بالسيئة، وإنما يجازون السيئة بالحسنة، ويبتعدون عن أهل السوء وأهل الفساد.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salati sallama ga fiyayyen halitta wanda da su malam ya buɗe wannan majalisi a wannan yini mai albarka, yini 8 ga watan Allah, watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446. Ina roƙon Allah ta'ala ya kai ranar Ashura da taimake wajen da ya karanci. Malam ya ce yana farin cikin haɗuwa da mu a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, a masallaci daga masallatan Allah. Kuma a wannan gamuwa yana so ne ya mana magana kan ayoyin da ya ji liman ya karanta su a sallah. Zai magana da mu akan waɗannan ayoyi masu karanci, ayoyi masu daraja, maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi kuma su ne faɗin Allah: عباد الرحمن الذين salama. Allah ta'ala bayan a cikin sunan ya yi ta bayani akan kafirai da mushrikai da batansu, abubuwa da suke yi na bata, sai kuma ya zo yake bayani akan keɓantattun bayi, wato bayin Allah mai rahama. Sai ya ambato sifofinsu. Ya ce a farkon fari sai Allah ya ce wa ibadar rahmani, su kuma bayin mai rahama. Da kafirai da mushrikai da abin da suke kansu na bata, sai kuma aka zo aka gaya mana wato yadda su waɗannan da suke kai, ko aƙidodinsu ko ayyukansu da ababen da suke da waɗanda shari'a ta hana su aikatawa. To sun kasance dai ibadar rahmani su ne bayan Allah masu takawa, masu bin dokoki, masu bin umarni, masu hannuwa da hali, masu kasancewa cikin yanayi na tsoron Allah, kuma su ne waliyan Allah.
Mai takawa, sa'annan kuma waliyin Allah subhanahu wa ta'ala, mai jibintar Allah da addinin Allah. Don haka Allah da ya jingina su zuwa gare shi ya ce bayan mai rahama, to wannan ya musu ne don ya ƙara ɗaukaka su da darajar su. Sai aka fara ambaton sifofinsu don ka san sifofinsu, ka yi ƙoƙarin sifantuwa da irin abin da suke sifantuwa da shi. Sai aka ce su ne waɗanda ba su da girman kai, su ne suke tafiya a bayan ƙasa cikin tsanaki, babu ɗagawa, babu girman kai, babu jiji da kai. A'a, suna da tawali'u, suna da kaskantar da kai ga Allah, suna da kaskantar da kai ga halittun Allah. Sa'an nan sifar su ta gaba shine idan wawaye masu aikin wauta, masu so su yi faɗa da su, mutanen banza da kafirai da sauransu, suka so su takale su, su taɓa su, sai su ce a'a, mu kan za su musu sallama, su ce mu aminci muke nema, ku ba wasu faɗa ba ne, ku ba wasu rikici ba ne. Kenan na farko tawali'un su da kankan da kansu yadda suke tafiya a bayan ƙasa, babu wani jiji da kai, girman kai. Kuma idan mafaka a cikin mutumin banza ko kafiri ko musulmi ya taɓa su, sai sai a'a, sai su sallama kuma su ci gaba, saboda ba neman fada suke yi ba. Wannan ne shine abin da ya zo a cikin wannan aya ta farko da malamin ambata.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما يقضون ليلهم في طاعة الله عز وجل، في الصلاة والتضرع إلى الله سبحانه وتعالى في ذلك الوقت المبارك، وهو آخر الليل في ساعة الساعة الباري عز وجل إلى السماء الدنيا، وهو ينادي عباده: هل من تائب فأتوب عليه، أو هل من مستغفر فأغفر له، هل من سائل فأعطيه سؤله. الناس غيرهم يقضون ليلهم في اللهو وهم يقضون ليلهم في طاعة الله سبحانه وتعالى، في التضرع إلى الله سبحانه وتعالى، في كثرة السجود، في الدعاء. وهذا تزيد الإيمان في قلب الإنسان المؤمن وتعينه على الطاعة، بل أنه يعين على الصحة كما ورد في الحديث: ينفع البدن. يذكر الأطباء أنه في وقت معين يتجمع الدم يقوم الإنسان ويتحرك فإنه ربما يصاب بجرح عليه. يتحرك في عروقه، وبإذن الله هذه المصيبة.
Sujjada tsayuwa, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, sune waɗanda suke kwana suna masu tsayuwa a cikin sallar su, suna sujjada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya nuna cewa shi bawan Allah mutumin kirki yana samun wani yanki na dare wanda yake ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, yake sallah a cikin darensa. Idan ka dubi wasu mutanen ba waɗannan ba, za ka samu wasu suna cinye daren nasu ne ma gaba ɗaya cikin wasa da wargi da abubuwa haka na laifuka, wani da batsa da mujun da Allah, irin waɗannan ababen ko wasa da wargi, ba ta darensa, a yi ta hira, a je can a kallaci wancan, a yi wancan. To wasu suna cikin waɗannan ababen, amma su kuma ba haka suke ba. Dole suna samun wani yanki na dare, musamman kuma ƙarshen daren, shi ne kamar lokacin da mai azumi yake tashi yi sahur, al-ashar, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance a cikin dare din, wato kaɗan ne daga cikinsa suke kwanciya, kuma lokacin sahur suna zama su nemi gafaran Allah. Har ma ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokaci shine lokacin da Ubangiji yake sauka zuwa saman duniya ta ɗaya, sai ya ce: shin A cikin ku akwai mai addu'a, mai wata buƙata da ba shi bukatarsa? Ga waɗanda bukatu da yawa, Allah yana kiran mu yana cewa me buƙata, waye mai addu'a, waye mai wata damuwa, ya biya masa, waye mai neman gafara, ya yi laifuka wa Allah yana neman gafara, sai Allah ya gafarta masa, wane ne mai wani abin tambaya ya tambayi Allah, sai Allah ta'ala ya bashi. To a taƙaice irin wannan lokaci a cikin dare shine ibadur rahmani suke amfani da shi wajen bauta wa Allah ta hanyar yin sujjada a gare shi da kankan da kai a gare shi. Su ɗauki goshin su ɗin nan, wuri mai muhimmanci a jikin mutum, su ɗora shi a ƙasa, suna masu girmama Allah subhanahu wa ta'ala bayan sun yi tsayuwa, sun yi rukuni har su kai zuwa ga sujjada. Sa'annan kuma wannan abin da suke yi na sallolin dare, musamman a ƙarshen daren, yana da amfani fa ga jikin mutum. Ba a ce dukkan daren da ka cike shi da sallah ba, amma ka samu wani yanki na dare musamman ƙarshen sa sai sallah wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana da amfani har ga lafiyar mutum. Likitoci suna bayyana cewa idan mutum ya ɗan ɗauki wasu awoyi, ya ɗan ɗauki wasu lokuta yana cikin barci, idan ya tashi ya motsa jikinsa, wanda zai sa jini ya sake circulating a jikin mutum, ya motsa, ya yawata, don haka sai wannan ɗin ya kautar da mutum daga cutukan da suke iya samun sa sakamakon jini ya daskare, jini baya gudana a cikin mutum. Don haka har a lafiyance yin waɗannan sallolin yana da amfani ga bayan Allah, bayan kuma abin da yake yi na ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah har ya kasance daga cikin bayan Allah ke ɓantattu, bayan mai rahama.
الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. من دعائهم في الأسحار وفي صلاتهم كلها التعوذ من نار جهنم، هذه النار العظيمة التي يعذب الله عز وجل فيها العصاة من الكفار والمشركين وغيرهم ممن يعصون الله تبارك وتعالى، وهم يتعوذون منها، يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، وهم يعلمون مدى خطورة هذه النار ومن يعذب في هذه النار، فيحرصون أشد الحرص دائما وأبدا في دعائهم على التعوذ من نار جهنم.
Allah ta'ala ya da waɗannan bayin nasa a matsayin sifa ta huɗu kenan a cikin jerin giyar ayoyin da ke karantawa. Na huɗu ne Allah ta'ala ya ce ربنا اصرف عنا إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ce dai wutar jahannama ce ƙarshen mutum. Lallai nan ce shi ne amma ya ce ƙarshen ka ya zama zuwa ga Allah ya kiyaye shi. Haka yana da kowa ya ganawa da Ubangiji na cewa ya Allah ta'ala ya tanaji da kafirai da mushrikai da kuma masu laifi. Shi yasa saboda sun san girmanta da tsananin azabar da Allah ta'ala yake yi da ita, sai suke neman Allah ta'ala ya kiyaye.
إذا أنفقوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. إنفاقهم في حياة معتدل بين الإسراف والتبذير وبين التقتير والبخل، وكلا الأمرين ممقوت عند الله سبحانه وتعالى. لا يجوز للمسلم أن ينفق بإسراف وتبذير، ولا يجوز له أن يقتر على نفسه وعلى أهله وعياله ويبخل عليهم. فدين الإسلام وسط، ودائما ما يوجهنا للشيء الوسط وهو خير لنا. فالإسراف والتبذير عاقبته وخيمة على الإنسان المسلم في الدنيا والآخرة، وقد حذر الله عز وجل من ذلك في القرآن، وذكر أن المبذرين إخوان الشياطين، ونهى عن الإسراف. وإضافة إلى ذلك فإن الإسراف له أثره في المجتمع، فإن الفقراء في المجتمع عندما يرون الأثرياء وهم ينفقون بهذا الإسراف والتبذير ولا يهتمون بشؤونهم ولا ينفقون عليهم مما أعطاهم الله عز وجل، هذا يزرع الحقد في نفوسهم عليهم. ونرى البعض اليوم ممن أنعم الله عز وجل عليه يسرف كثيرا، بل أنه يصور هذا الإسراف والتبذير وينشره في وسائل التواصل الإعلامية المعروفة اليوم، وهذا كما ذكرت عاقبته وخيمة، ربما يراه شخص فيحسده على ذلك ويصيبه بعين ربما تقضي عليه. بالإضافة إلى ما ذكرت أنه هذا يزرع الحقد في نفوس الناس الذين لا يستطيعون أن يفعلوا مثله. كذلك التقتير والبخل، فإن صاحبه أيضا يعني ليس محبوبا عند الله عز وجل، فإن التقتير والبخل من الأمور التي لا ينبغي للمسلم أن يقوم بها، فعليه أن ينفق باعتدال على نفسه وعلى عياله ولا يحرمهم مما أنعم الله سبحانه وتعالى عليه.
طيب، Allah ta'ala ya tabbata maka sifofin bayansa a matsayin sifa ta biyar kenan. Allah sai yake magana akan yadda suke ciyarwa. Yace walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Yace su ne waɗanda idan za su ciyar, za su ciyar da kansu, za su tufatar da kansu, za su ciyar da iyalansu, za su tufa wa iyalansu, ba sa yin israfi, ba sa wuce iyaka ta shari'a a wannan babin, ba sa yin almubazzaranci, a'a, ba sa yin haka, sa'annan ko ba sa yin ruwa su hana kansu jin daɗi da abin da Allah ta'ala ya ba su na dukiya. Allah ya ce ɗabi'ar bayan Allah mai rahama sun kasance tsakanin wato lalata ko ɓarnatar da dukiya da kuma takaitawa da hana rai amfana da ita, sun kasance salonsu da manhajinsu da yanayin rayuwarsu tana nan tsakanin haka. Su ba sa yin wannan, ba sa yin wancan, saboda Allah ya hana wato ka wuce gona da iri, ka ɓarnatar da dukiya, ka yi almubazzaranci, ka sai abinci da yawa wanda ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin iyalanka, a dafa shi daga ƙarshe ya lalace, a je a zubar da shi. Ko kuma a'a, kana da hali za ka iya yalwata wa iyalanka ta yadda za a iya ci a ƙoshi, amma sai ka musu rowa, sai ka ba su abin da ba zai ishe su ba. Wannan shi abin ƙi ne, wancan ma abin ƙi ne. Kuma Allah ta'ala da abin da ya shar'anta mana na wannan addini a kowane abu, Allah ta'ala yana dora mu akan salo na wasatiyya, shine tsakaitawa ba tare da an wuce gona da iri ba, ba tare da kuma an gaza, an kasa, an takaita ba. A'a, a kasance a matsakaicin yanayi, a matsakaicin al'amari. Sa'annan ka sani lallai almubazzaranci da israfi, Allah ya yi kansu mai ambaci cewa masu almubazzaranci sun kasance ɗan uwan shedanu ne, ɗan uwan shedanu ne. Wanda za a haɗa shi da shaidan kuma a ce ɗan uwansa ne, to kaga lallai abin da yake mummunan abu ne. Sa'annan yana daga matsaloli da hakan yake haifarwa, lallai yana shuka ƙiyayya a cikin zukatan talakawa da hassada da dukiyar ‘yan uwansu mawadata wanda ba sa ciyar da su bayan Allah ya ba su, amma kuma su suna ne suna ballar da dukiya, suna ɓarnatar da dukiya, suna yi da yawa, da ƙarshe kamar ka samu abinci da wasu abubuwa makamantan wannan duka a bola. To daga ƙarshe sai ga cewa zai iya yiwa wani daga cikin talakawa, sakamakon ba a ba shi haƙƙinsa ba, sakamakon wannan mutumin yana ɓarnatar da dukiya, sai hasada ta kullu a zuciyarsa, sai ka ga wani abu na abin da ake kiransa al'ain, irin su kambun baka da sauransu, zai iya kama shi, wanda zai iya zama dalilin ma mutuwa ko lalacewar dukiya ko wani abu na wannan mai kuɗin, sakamakon ya fi kulawa da haƙƙin waɗannan, su kuma wani daga ciki ya masa hasada ko kuma wato kambun bakansa ya kama shi. Don haka a cikin dai al'umma da zamantakewar mu na unguwanni da gari da sauransu, dole a kula da wannan saboda a yi rayuwa mai ma'ana tsakanin talakawa da masu wadaci. Kamar yadda in ka dawo ta ɗaya fuskan kuma, su ko masu rowa wanda suke hana wa kansu ma jin daɗi daga dukiyarsu, su hana wa iyalansu jin daɗi daga dukiyarsu, bayan kuma Allah ya ba su, bayan kuma Allah yana neman a yi godiya wa Allah ɗin ga abin da ya bayar. Yana daga cikin fuskokin godiya kuma ka yi amfani da abin Waɗanda suke kusa da kai su ma su gane cewa ana cikin daula, ana cikin ni'ima, ana cikin alkhairi. Don haka yana daga godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala idan baka yi rowa kanka ba. Ka sa tufar da ta dace da kai, ka ci abincin da ya dace da kai, ka ciyar da iyalanka abin da ya dace da su, ka tufatar da su da abin da ya dace da su, baka muku rowa ba. Sai ya zama rowa ɗin ita ma abun ƙi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi ta magana akan marowata, ya nuna wato aibin da suke kai da halin su da ɗabi'ar su mummuna abu ne. Kamar yadda ta gefe guda kuma Allah ta'ala yi ta bayani akan masu tsakaitawa wanda ba sa wuce gona da iri kuma ba sa rowa, kuma ya ambaci cewa salonsu da manhajinsu shine abin yabo, kuma ita ce ma haƙiƙanin sifofin bayan Allah da rahama.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يذكر الله عز وجل هنا في هذه الآية صفات عظيمة يتصف بها عباد الرحمن، وهو بذلك سبحانه وتعالى يحذر من الاتصاف بهذه الصفات القبيحة. أولها الشرك بالله عز وجل، والشرك بالله سبحانه وتعالى من أعظم الذنوب التي يذنب بها العبد في حق الله عز وجل. والله سبحانه وتعالى قد توعد في كتابه بأنه قد يغفر الذنوب مهما كانت ولو كانت من الكبائر إلا الشرك بالله عز وجل. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فالشرك من أعظم الذنوب التي ينبغي للمسلم أن يحذرها وأن يبتعد عنها من دعاء غير الله عز وجل، والاستغاثة بغير الله عز وجل، والسجود لغير الله عز وجل، والذبح لغير الله عز وجل. فكل هذه من الأعمال الشركية التي تبطل عمل الإنسان وتورده المهالك. ونرى البعض اليوم يتسامح في هذه الأمور ويتساهل فيها دون أن يعلم أن مآلها وخيم وعاقبتها عظيمة عند الله سبحانه وتعالى. يكون قلبه معلق بالله عز وجل، لا يدعو إلا الله ولا يستغيث إلا بالله ولا يتوجه بشيء من هذه العبادات إلا لله عز وجل. ثم ذكر الذنب الآخر الذي هو في المرتبة الثانية من الخطورة بعد الشرك بالله عز وجل، ألا وهو الزنا. والزنا من المعاصي العظيمة القبيحة التي يتصف بها الإنسان ويقوم بها، فإن الزنا كبيرة من كبائر الذنوب، وعاقبته في الدنيا قبل الآخرة قد يؤدي إلى فساد المجتمعات إذا انتشر فيها. ونرى اليوم هنالك جهود مركزة من أعداء الإسلام لنشر الرذيلة في المجتمعات الإسلامية عن طريق تسهيل أمور الزنا والفواحش. على المسلم والمسلمة أن يحذر من هذا الأمر الخطير، وأن يحصن الإنسان نفسه بالحلال بما أحل الله عز وجل، كما أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحفظ للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه وجاء. فهذه فطرة فطر الله عز وجل عليها الإنسان، كما هي فطرة الأكل والشرب، وكذلك هذا الأمر هو فطرة عند الإنسان، عند الرجل والمرأة، وعلاجه هو أن يقضيها الإنسان فيما أحل الله عز وجل، وهو الزواج. فإذا استطاع الشاب أن يحصن نفسه بالزواج فذلك خير، وإن لم يستطع فعليه أن يعالج هذه الشهوة القوية لديه بالصوم، فإنه له وجاء ووكاء كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام، يحبس شهوته ويخفف منها. ثم ذكر الله عز وجل الذنب الثالث الذي هو أيضا من الخطورة بمكان. وأنا قلت الزنا، وهو الذنب الثاني هو قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، فقدمت أنا الزنا قبل قتل النفس، وكلاهما من الجرائم الخطيرة في المجتمع، حيث أن قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق جريمة عاقبتها وخيمة في الدنيا والآخرة. ففي الدنيا قد يكون القصاص والفضيحة أمام الناس، وفي الآخرة كما ورد في الآية أنه يكون خالدا مخلدا في نار جهنم إذا لم يتب قبل ذلك. فينبغي على المسلم أن يحذر من هذه الذنوب الثلاث الموبقات المهلكات: الشرك بالله، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، والزنا. وقضية القتل هذه طريقها هو الغضب، قد يأخذ الإنسان الغضب ولا يزال به الغضب مع تدخل الشيطان في حالة الغضب حتى يقتل الإنسان دون أن يشعر. ونرى أن هذا هو وسيلة عظيمة من وسائل الشيطان. قد يحصل خلاف بسيط بين الرجل وأخيه المسلم، ربما في الطريق قد يحصل هنالك يعني تصادم بينه وبين أخيه بالسيارة وبالدبابة وغير ذلك، فيؤدي به إلى الغضب، وربما يتمادى به الأمر إلى القتل. وكذلك ربما يقتل الرجل زوجته، والعكس صحيح، قد تقتل المرأة زوجها بسبب الغضب وعدم السيطرة عليه. المسلم مسلمة أنه إذا غضب أن يعالج الغضب كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام، إذا يغير حالته التي عليها، إما إذا كان واقفا يجلس، وإذا كان جالسا يستلقي أو يتوضأ، لأن الغضب جمرة في قلب ابن آدم يطفئها الوضوء. فهذا يعني تحذير من الله عز وجل، وهو وصف لعباد الرحمن أنهم لا يتصفون بهذه الصفات وليسوا من أهلها وليسوا ممن يرتكبها، وهو توجيه لبقية المسلمين بالابتعاد عنها والحذر منها.
Malam sai ya ci gaba da ambato sifofin bayan Allah kamar yadda Allah din ya ambata a wannan sura mai albarka. Bayan waɗancan sifofi guda biyar da suka gabata, sai Allah ya ci gaba da faɗin cewa da suka zo a cikin wannan aya. من يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. To a taƙaice a nan sai Allah ta'ala yake cewa su ne waɗanda ba sa roƙo ko ba sa bautan wani abin bauta ko ma bayan Allah, ba sa yin kafirci, ba sa yin shirka. La yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba sa roƙon wani tare da Allah, wani abin bautan na daban, ko ba sa bauta wa wani abin bauta in ba Allah ba. Kenan suna yin mai tauhidi, suna nisantar shirka, haka kuma ba sa kafirci. Sa'annan abu na biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, Ba sa kashe ran da Allah ya haramta kashe ta sai da haƙƙi. Ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta kashe ta sai inda haƙƙi na musulunci wanda yake hukunta cewa wanda ya laifi kaza hukuncin sa kisa, wanda ya laifi kaza hukuncin sa kisa, shi ke sai kashe sakamakon ya keta alfarman addini, kuma Allah ta'ala ya izinin a kashe shi. To amma haka da gangan a kashe rai ba sa yi. Na uku, wala yaznun, ba sa yin zina, saboda duk wanda ya aikata haka to ya kasa sako babban laifi a kansa, saboda za a ninka masa azaba a ranar kiyama, kuma zai dawwama a ciki yana wadatacce. Malam sai ya ɗauko Allah mai rahama. Na farko, batun shirka. Batun shirka saboda me? Abin da suke sani suke koya na tauhidin Allah, sai suke ƙoƙarin ƙayyade rayuwarsu da gudanar da ita cikin abin da shine kaɗaita Allah. Allah ta'ala yana da haƙƙi akan bayi, haƙƙin abauta masa. Allah ta'ala shi ne ya halicci bayi, shi ya mallaki bayi, shi ke juya lalurar bayi, kuma dole ne bayi ya cewa Allah ta'ala shi kaɗai yake yi waɗannan ababen a cikin su. Wa ya halicce ku? Allah. Wa ya azurta ka? Allah. Wa yake baka? Allah. Wa yake hana ka? Allah. Wa yake juya lamarin? Allah. Don haka sai ya zama wajibi ne a kaina da yarda duk ayyukan Allah ɗin da ya faɗa cewa shi yake mana, shi kaɗai yake mana. Ba za mu haɗa shi da wani, mu ji cewa shi da wani su suke mana wannan abin, ko kuma za mu wajibi a kaɗaita shi da shi, kamar layin addu'a. Ka roƙi wani Allah, a wannan kan ba aikin ibadar rahmani ba ne. Sa'annan abin da ake kira su suke za a neman agaji, su ibadar rahmani ba sa neman agajin kowa in sun shiga cikin bala'i da kunci, ba ta ne agajin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan abu da ababe da ba wanda zai iya musu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan ba sa yin abin da ake kiransa annazar ko kuma azab, wato yanka ga wani Allah. Saboda yanka din da ibada ce kuma wa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajaba a yi ta. Wa lillahi rabbil alamin la sharika haka ibadu Rahman yayi kenan da makamantan wanda dukkan mutane ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne a yi su, Allah kowa a cikin su. Bayan batun tauhidi da nisantan shirka, sai Allah ta'ala ya ambato sifarsa ta biyu, shi ne yadda suke nisantan kashe rai, yadda suke nisantan me? Kashe rai. Kuma malam ya ambata cewa yawanci abin da yake faruwa na kisa, to hanyar da take kai mutane zuwa ga wannan din shine fushi. Abin da ake kira ya yi fushi da Allah, wani ne da wani suke tafiya, shikenan sai wannan motar ta goge jikin motar wannan, ko motar ta taɓa mai mashin ɗin wannan, ko mashin ɗin wannan ya zo taɓa motar wannan, shikenan sai ya fushi, sai ya ɗauki makami, sai ya ɗauke shi. Idan bai yi abin da shari'a ta zo da shi na ladduban da ake so a ladabta da su a lokacin fushi ba, idan ba sa'a ba sai ga ƙaramin abu ya zama da yi ne babbar magana. Yace kuma takan yi a ɗan ɓacin rai da ya shigo tsakanin miji da mata, sai ka iya samu ko miji ya kashe matarsa ko mata ta kashe mijinta, wanda ƙananan abubuwa su suke mai faruwa kai zuwa al'amarin kisa. Kenan abin da ya zama wajibi akan mutane shine haƙuri. Sa'an da ya zama wajibi akan mutane, ko da rai ya ɓaci an yi fushi, sai ya yi ƙoƙarin ladabtuwa da ladabin musulunci. Yana daga ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan mutum ya yi fushi, to in yana tsaye ne ya zauna, in yana zaune ma ya ƙara ne kwanciya. Kaga yayi nesa da ɗaukar fansa wa kansa. In wancan wanda ya fusata kan yana tsaye, kai kuma ya fusata ka, sai ya zama ka tashi ka tunzura, ka yi can ka ɗauko makami, kaga za a iya samun matsala. Amma kana tsaye sai ka zauna, ko kana zaune sai ka kwanta. Sa'annan ka nemi ne tsarin Allah daga shaitan, saboda wato fushi ɗin nan garwashi ne na wuta da yake izuwa a cikin zuciyar mutum. Aka ce jamra garwashin wuta ne, abu ne da zaka ji na kunan ka yana abin ba za ka ji ka sauka ba, ka natsu ba, sai in ka ɗauka wa kanka fasa. Kaga tun da shaitan ne yake kawo maka wannan, sai ka nemi Allah ta'ala ya tsare ka daga shaitan. Da dai sauran ladduban da musulunci ya zo da su na cewa za a yi mu'amala da su wajen sassauta zafin fushin da ya dami mutum. Sa'annan yana daga cikin sifofin bayan Allah mai rahama a matsayin sifa ta takwas, shine waɗannan bayan Allah suna nisantar zina, mazajensu da matansu. Malam ya ambata mana cewa asali abin da Allah ya kimsa a tsarin halitta na sha'awa, yadda namiji zai iya sha'awar mace ko mace za ta iya sha'awar namiji, wani abu ne da Allah ta'ala ya samar da shi a halittar mutum kamar.
Kamar yadda za ka buƙaci abinci, fitra ce dole za ka buƙaci abinci, kuma ba abin da zai kashe maka wannan yunwan da kishin da ya dame ka sai me? Sai abinci. To haka Allah ta'ala ya kimsa wa mutane mai sha'awa. To amma kuma sai ya bayyana hanyar da ya yarda da ita a biya buƙata, da kuma hanyar da bai yarda mutum ya bi ya biya bukatarsa ta wannan ne ba. Hanyar da aka yarda da ita ita ce aure, in kana da iko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Duk wanda yake da iko zai yi aure din to yayi, saboda yin auren shi ne ya fi rutse wa mutane ido, kuma shi ya fi katange musu farjin su, ba za su auka ga zina ba. Ya ce amma wanda kuma ya gagara, ba shi ikon yin aure, to shi kuma sai ya rinka yin azumi wanda zai rinka karya masa gafi da abin ɗin sha'awarsa, dan zai zama kamar fidiya ce da ake yi wa dabbobi. Ga abin da ake kiransa wija ko fidiya da hanyoyi da ake yi. To a taƙaice wannan da yana taimakawa wajen sassauta sha'awa ga bawan Allah. Wanda yake da iko aka ce me ya bi hanya ta shari'a, kar ya hana kansa me aure. Kamar yadda ba daidai ba ne ka hana kanka ci da sha, to in kana da iko kar ka hana kanka me aure. In kai auren kuma sai ka taƙaitu da halal ɗinka, sai ka taƙaitu da halal ɗinka, namiji kake ko mace. Amma in ko babu iko, sai aka ba da mafita wa mutane, aka ce mutum ya rinka yin azumi lokaci bayan lokaci wanda zai taimake shi wajen daidaita masa sha'awarsa.
يضاعف له العذاب ويخلد فيه مهانا، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يحذر الله عز وجل أن من يرتكب هذه الجرائم الشنيعة فإنه يضاعف له العذاب يوم القيامة في نار جهنم ويخلد فيه مهانا، يعذب ويهان في نار جهنم. وهنا قوله يخلد فيه مهانا، الخلود يكون للمشرك والكافر، أما الموحد من أمة محمد ولكنه مات على معصية فإنه لا يخلد في نار جهنم، إن شاء غفر الله له وإن شاء عذبه، ثم بعد ذلك يخرجه من نار جهنم. إلا الذي يرتكب بعض الكبائر وهو يستحلها، يعني البعض يرتكب مثلا الزنا والقتل وغيرها من الأمور وشرب الخمر وهو يرى أنها حلال، هذا كافر بالإجماع عند أهل العلم، وهو يدخل في ضمن الصنف الأول أنه خالد مخلد في نار جهنم. ثم يقول الله عز وجل: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. هذا فضل من الباري عز وجل على أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فإن الأمم السابقة كان أحدهم إذا ارتكب معصية من المعاصي فإن توبته لا تقبل إلا أن يقتل نفسه، كما هو الحال مع بني إسرائيل وغيرهم. أما هذه الأمة المرحومة فإن الله سبحانه وتعالى قد تفضل عليها بالتوبة التي لا يترتب عليها شيء، بل يفرح الله سبحانه وتعالى بتوبة عبده إذا تاب إليه، كما ورد في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والتوبة يجب أن تكون توبة نصوحة، والتوبة النصوحة لها ثلاثة شروط كما ذكر أهل العلم. أولا أن يندم على ما فات، على ما عمل من معصية. ثانيا أن يعاهد الله عز وجل أن لا يعود إليها. ثالثا أن يعمل من الصالحات ما يرى أنه يغطي تلك الأعمال السيئة، إلا من تاب وعمل عملا صالحا فإنه الله عز وجل يتفضل عليه أيضا بأمر آخر، وهو أنه يبدل سيئاته حسنات، يبدل الأعمال المعاصي التي كان يعملها إذا تاب توبة نصوحا إلى الله عز وجل تتبدل من سيئات إلى حسنات، وذلك والله فضل عظيم. ينبغي علينا أن نشكر الله سبحانه وتعالى على هذا الفضل العظيم علينا نحن أمة الإسلام. نعم.
Malam sai.
Da ya karanta na farko dai yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Kun ga bayan an ambato la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, nabi wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, na uku wa la yaznun, ba sa shirka, ba sa kashe rai, ba sa zina. Sai aka ce duk wanda ya aikata ɗayan waɗannan ababen zai samu zunubinsa, kuma za a yi ta ninninka masa azaba a ranar tashin kiyama, kuma zai dawwama a cikinsa yana walakantacce. Allah ta'ala zai bar shi a cikin yanayi na walakanci, yanayi na azaba. Da yake cewa daga cikin waɗanda suka yi waɗannan aiki, kun ga ainihin farko an ambaci mai shirka. To shi kan malamai sun yi ijma'i, babu saɓani a tsakaninsu, duk wanda ya koma ga Allah da shirka bai tuba ba, to wannan shine zai dawwama wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a cikin azabar da ake masa wanda ake ninninka ta, ake ninninka ta, yana walakantacce a wajen Allah, ba zai taɓa fita daga azabar Allah. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai, in dai mutum ya tafi wa Allah subhanahu wa ta'ala da shirka bai tuba daga wannan shirkan ba, ko ya zama yana kan kafirci. Kan kafirci kamar wanda yake yin misalin kashe rai, ko kuma yake zina, ko yake shan giya, amma sai yake jin wannan kashe ran da yake yi halal ne, ko kuma zinar da yake yi halal ne. Allah ya haramta ta, amma shi yana jin ta kamar aure take ne da shi ko halal ne, ko kuma yana shan giya yana jin abin da yake yi halal ne. To halatta abin da Allah ya haramta wannan menene? Kafirci ne. Daidai yake da mushriki wanda yake haɗa Allah da wani. Kafiri da mushriki su kam tabbas malamai sun yi ijma'i za su dawwama a cikin wuta suna wulaƙanta. To amma inda za a ce zai mutu ya koma ga Allah bai tuba daga wani abin da ya taɓa aikatawa na kisan kai ba, ko kuma daga wata zinar da ya taɓa yi ba, ko kuma daga shan giyar da ya taɓa yi, bai tuba daga wannan ɗin ba, to nan al'amarinsa yana ga Allah. In Allah ya ga dama sai ya gafarta masa kan mummunan laifin da ya aikata bai tuba har ya haɗu da Allah. In ya ga dama kuma sai ya azabtar da shi na wani lokaci, sa'annan kuma ya yi fitar da shi daga azabar ta yadda dai ba zai dawwama a cikin azabar ba, tunda yana da wani abu na tauhidi, yana da wani abu na imani wanda ya koma ya haɗu da Allah a kansa. Bayan wannan bayani sai Allah ta'ala ya ce illa man taba. Cikin waɗanda suka yi shirka wanda ba za a musu azaba ko a ninninka musu ko su dawwama a cikin ma azaba suna walakantattu ba, sai wanda da ya yi shirka ko ya kashe ko ya yi ya ce wannan aya ta zo da wani al'amari mai muhimmanci, ta buɗe ƙofa wannan al'umma, ta zama rahama da jin kai daga Allah subhanahu wa ta'ala musamman ga wannan al'umma, wadda wannan al'umman ta bambanta da banu Isra'il. Su idan mutum yayi wani laifi, to abin da ake cewa shine fatubu ila bari'ikum waqtulu anfusakum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku ku kashe kayukanku. Kenan karɓan tuban irin waɗancan mutanen bayan sun yi wannan laifin za a sa sashin su ya kashe sashi, shine Allah ya karɓi tuban su kenan. To amma mu kuma an yi laifi, in ka dawo wa Allah ka wato tuba zuwa gare shi, sai Allah ta'ala ya karɓi tubanka, bal sai ma Allah ya canza maka munanan da kai a da su dawo kyawawa. Sai malam ya tattauna akan tuba da cewa abin da ake nema na tuba ɗin nan fa shine at-taubatu an-nasuh, wato lafiyayyen tuba, gangariyar tuba, wacce malamai suke cewa tana da sharuɗa guda uku. Laifin da kai ɗin nan sai ka yi nadama me yasa ma ka yi shi, aka yi kai shi, kuma kana ma cikin hankalinka, kana cikin tunaninka, kana cikin abin da kai wannan laifin, ka zo kana ta nadama abin da kai, shine annabi ala ma fata. Sa'annan mutum ya fice daga aikata zunubi, shine yanzu da kake ƙoƙarin tuban kan kuma ka ci gaba da aikata wannan zunubi, kaga ya zama kamar abin da ake cewa tuban mutum ke ko yau ka daina aikata laifin, abin da kai na bayan ma kana ta nadama, sa'annan ka sake niyyar in Allah ya yarda an jima gobe da abin da ya rage maka na rayuwarka ba za ka sake aikata wannan abin da yake ta damunka a ranka ba. Idan tubanka ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, to lallai Allah ta'ala ya karɓi tubanka, kuma Allah ta'ala ya ma ƙara wani abu a gare mu na cewa munanan da aka yi a baya din Allah ta'ala zai jirkita su, zai canza su su dawo kyawawa, zai ba mutum lada a kansu. Kuma falala ce Allah wanda ya zama wajibi wanda ya falala din a kansa.
لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
اختلف أهل العلم في تفسير هذه الآية، فالمقصود بالذين لا يشهدون الزور، قيل الذين لا يشهدون الأماكن التي فيها معاصي ولهو ومعصية لله عز وجل، وقيل هو على ظاهرها أنهم لا يشهدون شهادة الزور. وقال بعض أهل العلم أنها كلها تشمل هذه الأشياء جميعا. وشهادة الزور حذر منها النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وذكر أنها من أكبر الكبائر كما في الحديث الصحيح، حيث ذكر أو عدد بعض الكبائر وكان متكئا فجلس وهو يقول: ألا وشهادة الزور، ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وقول الزور، حتى قال الصحابي: ليته سكت. فينبغي للمسلم والمسلمة أن يحذروا من قول الزور وشهادة الزور، فعاقبتها وخيمة، لأن فيها ظلم. قد يظلم الإنسان أخاه المسلم بشهادة الزور، قد يقطع حقا منه بشهادة الزور، قد يورثه المهالك بشهادة الزور، يظلمه بشهادة الزور. فشهادة الزور وقول الزور أمرها عظيم. وكذلك من صفاتهم أنهم إذا مروا باللغو مروا كراما، أنهم إذا كان في طريقهم لغو أو في مجالسهم لغو والكلام الذي لا فائدة فيه وقد يؤدي إلى الإثم، فإنهم يتركون تلك المجالس ويبتعدون عن تلك الأماكن التي فيها اللغو. نعم.
Malam ya ci gaba da cewa yana alhali yana ambaton mana sifofin bayan Allah da rahama bayan guda tara suka gabata a ƙarshen guda takwas da abin da aka ambata da cewa in sun yi laifi wa Allah suna tuba, Allah yana son tubansu. To sai aka kawo sifa ta 10 wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walladina la yashhaduna zur wa idza marru bil lagwi marru kirama. Yace su ne waɗanda ba sa yin shaidun zur, ba sa yin shaidar ƙarya, ba sa yin maganar ƙarya. A'a, wani tafsirin daga cikin tafsirin malamai, farko dai an fassara abin da cewa ne shaidan zur, wato zahirin la yashhaduna zur shine shaida, ka ba da shaida ta ƙarya ko kuma ka faɗi magana ta ƙarya wanda za ka iya cutar da wani da ita. To ba sa yin haka. Sa'an nan kuma ba sa halartar wuraren da ake sabon Allah, ba sa halarta shuhud, la yashhaduna zur, wuraren da ake mai ayyuka na laifuka da sabo, ba sa halartar waɗannan wuraren. Malam ya ɗauko ma'anan farko na cewa shaidar zur, sai ya kawo illolinta da yadda wani za a iya gayyatarsa ko a kotu ko a yadda ake buƙatar ya ba da wata shaida wanda sakamakon wannan shaidar za a iya yin wani haƙƙi a ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, to wani zai iya zuwa ya ba da shaida ta ƙarya bayan ya san cewa abin da ya bayar ɗin ba haka yake ba, wanda zai iya zama dalilin a cikin dukiyar wani, ya zama dalilin a iya zaluntar wani, ya zama dalilin wato jefa rayuwar wani cikin gadari da halaka da kisa. Wato tana da illoli da yawa. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ambato manya-manyan laifuka, da ya ambato su shirka, daga ƙarshe da ya zo wata gaba zai ambaci wato shaidar zur, shaidar ƙarya da maganar ƙarya. Da ya kasance yana kishin gida da yake faɗan wannan hadisi, sai ya tashi ya zauna. Sai yake ce daga cikin waɗannan manyan manyan laifukan akwai maganar ƙarya, akwai shaidar ƙarya, akwai maganar ƙarya, akwai shaidar ƙarya, akwai maganar ƙarya, akwai shaidar ƙarya, sai da ya maimaita har sau uku. Wannan kuma dan ya nuna maka hatsarin haka ne. Da yana zaune ya ambaci cewa ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, al-ishraku billah, ishraku billah, shirka wa Allah. Yana kwancan yana kishin gidan ya kuma shirka wa Allah. Yace wa uququl walidain, abin cutar da iyaye da rashin ladabi wa iyaye da faɗin maganganu ko kuma aikin da zai zama wato bai dace da mutum ya yi su wa iyayensa ba. To kaga ya faɗi waɗannan duka alhali yana kishin gide, sai ya tashi ya zauna, sai ya ce wa qawlu su wa shahadatu su, wa qawlu su wa sai da ya maimaita sau uku. Wannan kuma dan ya nuna mana hatsarin wannan da yadda yake zama wato dalilin wasu bayan.
Su ko kashe su ko halaka su da sauransu. Bayan wannan sai kuma faɗin Allah a matsayin sifa ta 11, wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan sun zo wuce wurin da ake warki, inda ake saban Allah, to ba sa tsaya a wajen, ba sa tsayawa a wajen, sai su wuce cikin mutunci, su wuce suna wato tafiya ga abin da ya dame su. A taƙaice, duk dai wuraren da ake warki su ba wurin zaman su ba ne. Yawa suna da abubuwa masu amfani, suna da abin da ya dame su, ba ruwansu da wannan abin da ya gitto musu a hanya. Ba za su saurare shi ba, ba za su wato waigar da hankalinsu zuwa gare shi ba. Suna wuce irin wannan wurin suna cikin yanayi na wato girma da ɗaukaka da nisantar abin da Allah ta'ala ya hana bayi aikatawa.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. هذا الخطاب كأنه موجه لنا نحن ونحن نتذاكر في هذه الآيات وتفسيرها. الله سبحانه وتعالى أيضا يحذر المؤمنين من أنهم إذا سمعوا القول فعليهم أن يتبعوا أحسنه وأن يتعظوا، ولا يفعلون كما يفعل البعض، أنهم إذا ذكروا بآيات الله عز وجل صموا آذانهم وسدوا عيونهم عن الحق تكبرا وتجبرا واستهزاء. فينبغي للمسلم والمسلمة إذا سمعوا كلام الله عز وجل وكلام رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والوعظ والتذكير أن يحمدوا الله عز وجل على ذلك، أنهم يجدون من يذكرهم بالله ويحذرهم من المعاصي ويبين لهم خير الدنيا والآخرة، لا أن يفعلوا مثل أولئك. فهذه هي صفات المؤمنين عباد الرحمن التي وصفها الله عز وجل لهم هنا.
Na'am, sai wannan ya sake kawo wannan aya wanda a cikin ta Allah ta'ala yake bayanin mutanen kirki. Yace ayar in ka kalle ta kamar tana magana ne akan mu da muke jin ayoyin Allah ake ƙoƙarin fassara mana su. Yana cewa su bayan Allah mai rahama, idan aka tunatar da su da ayoyin ubangijinsu, ba sa rufe ido, ba sa kuma toshe kunnuwansu. A'a, suna buɗe ido su ji me aka umarce su, su fahimce su, su gane su, suna buɗe kunnuwansu su ji ji na aiki, ji aiki da abin da aka umarce su, su hannu da abin da Allah ta'ala ya hane su. Shi wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summan wa umyana. Kaga su ga ɗabi'ar su ta bambanta da ɗabi'ar masu girman kai, wanda za a tunatar da su ayoyin Allah, za a karantar da su addinin Allah, amma sai ya zama kamar bai ji ba, ya toshe kunnensa, ba damuwarsa ba ne abin da ake faɗa, baya sauraron abin da ake faɗa, baya ma ganin gaskiyar da ake faɗa masa. Duk abin da kawai wato zuciyarsa ta ja shi zuwa gare shi zai biyewa soye-soyen mutane, suna biye da dama, suna biyewa soye-soyen rayukansu. Don haka duk abin da za ku faɗa ba zai canza masa rayuwa ba, ba zai canza masa yanayi ba. Za ka ce wannan ba sifofin rayuwar Allah da rahama ba ne. Su kam sukan yi aiki su ne alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, wato suna jin bayan sun ji Allah ta'ala sai su ne wanda Allah ya shirya da su, kuma waɗannan su ne a cikin mutane. Shi ne duk lokacin da muka ji faɗakarwa, muka ji umarni, mu yi ƙoƙarin aiki da lokacin da aka hane mu kuma sai mu yi ƙoƙarin gane abin da aka hane mu, mu nisance shi. Allah ta'ala ya sanya wa cikin suna.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هم يتصفون بهذه الصفات العظيمة عباد الرحمن، ولكنهم لا ينسون أهليهم، لا ينسون أزواجهم وأولادهم، ويحبون أن يتفضل الله عز وجل عليهم بالرحمة والخير والفضل، فيتضرعون إلى الله سبحانه وتعالى ويدعونه أن يقر أعينهم في أولادهم وأزواجهم بطاعة الله عز وجل وبذكر الله عز وجل، لأن هذه الأمور هي التي تجعلهم مع هؤلاء في دار الخلد، في مستقر الرحمة، في جنات النعيم، يكونون معهم فيها إذا كانوا بهذه الصفات. ونرى أن الله سبحانه وتعالى يحذر المؤمنين بأنهم دائما ما يحرصون على أهليهم وأولادهم بدعوتهم إلى الخير في الآيات في القرآن: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. فهذا هو دأب المؤمنين، يحرصون على أهليهم، على أولادهم وزوجاتهم بالبعد عن ما يغضب الله عز وجل وعن المعاصي والذنوب والتي تؤدي بهم إلى نار جهنم وتفرق بينهم وبين يعني أزواجهم، بين رجالهم يوم القيامة. فهكذا دائما يدعون الله سبحانه وتعالى بهذه الدعوات. ثم أختم، ولعلي أطلت عليكم، بأن الله سبحانه وتعالى ذكر في ختام هذه الآيات وهذه الصفات التي وصفها للمؤمنين المتقين الصالحين عباد الرحمن، أن من يتمسك بهذه الصفات ويتصف بها ويحرص عليها أن جزاءه الجنة، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. والغرفة هي اسم من أسماء الجنة، فجزاؤهم عند الله سبحانه وتعالى هو جنات نعيم، جنة الخلد، بهذه الصفات العظيمة، وتدخل عليهم الملائكة وتسلم عليهم، يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما نعم عقبى الدار. تبشرهم وترحب بهم الملائكة في جنات الخلد عند الله سبحانه وتعالى. أرجو الله سبحانه وتعالى لي ولكم وللمسلمين المغفرة والتوبة والأوبة إلى الله سبحانه وتعالى، وأن يغفر الله عز وجل لنا ولكم وللمسلمين ولوالدينا، وأن يجعلنا من المتقين الصالحين من عباد الرحمن الذين يتصفون بهذه الصفات، ويجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه ولا يصم أذنه عن ذكر الله عز وجل وعن الموعظة. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Malam ya ci gaba da ambato sifofin kamar yadda Allah ya ambata a matsayin sifa ta 13. Sifa ta 13 ita ce bayan Allah, bayan abin da suke kansa na waɗancan ayyukan da suke yi da ababen da suke nisanta. Saboda in kalli abin a dunkule za ga cewa akwai ababen da suke yi su a bayan ƙasa cikin natsuwa, ba girman kai. In wawa ya musu magana yana cakar su, zai faɗa da su, ce a zaman lafiya muke so, aminci muke so, da sauran abubuwan da aka yi ta ambatowa. Kaga wasu aikata su suke yi, wasu kuma barin aikata su suke yi, kamar barin shirka, barin kashe rai, barin zina. In sun zo wurin da ake barin da waye ba sa tsayawa. To sai aka zo suna waɗannan ayyukan ta gefe guda ko suna ƙoƙarin roƙon Allah da maraice masa cewa ya taimake su, ‘ya'yansu ma da matansu su rayu akan irin waɗannan ta'adodi da aƙidodi da ibadodi da ladduba wanda musulunci ya zo da su. Shine والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين. Kaga suna marere cewa Allah, suna cewa ya Allah ka ba mu matanmu da 'ya'yanmu wanda za su zama sanyin ido a gare mu, wanda za su zama salihan bayi, masu takawa, masu biyayya a gare ka, waliyan Allah, ba masu kafirce masa ba, ba masu kin bin dokokinsa ba, ba masu saba masa ba, a'a, masu kwatanta bin addini. Da haka ba sa mantawa da matansu, Ba sa mantawa da me ƴaƴansu a cikin addu'o'insu na kirki. Kamar yadda suke addu'ar Allah ta'ala ya kare su daga azabar wuta, haka kuma suke roƙon Allah ta'ala ya sa ƴaƴansu su zama sun ido a gare su a duniya da lahira, ta yadda ba za su tafi zuwa ga wuta ba. Shi yasa wata ayar Allah ta'ala sai ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kayukanku da iyalanku daga faɗawa wutar da makamashinta su ne mutane da duwatsu. Mala'iku kuma su suke riƙe da ita, mala'iku ne masu ya umarce su ta yadda in Allah ya ce kamawa ne, jefa shi cikin wuta, kawai an gama, dole wannan mutumin za a azabtar da shi. Don haka ku nisanci faɗawa wutar da aka sa mala'iku suke riƙe da ita, kuma za su bi umarnin Allah wajen shigar da duk wanda ya umarnin a shigar da ita. Don haka suna fatan Allah ya tsare su, kuma Allah ya tsare musu matansu, Allah ya tsare musu ƴaƴansu daga kasancewa makamashin wuta. Sa'annan bayan wannan aya da yadda Allah ta'ala ya gama ambato wato sifofi masu girma na waɗannan bayan nasu, sun sifofi guda 13 kamar yadda aka bi su a natse, to sai kuma Allah ta'ala ya ambaci sakamakon waɗannan mutane. Dama suna ce Allah ka kare mu daga fadawa wuta. Sai Allah ya ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Kalma ta al-ghurfa Allah ya ce suna ne daga cikin sunan aljanna. Kenan waɗannan su ne za a sakanta musu idan ka yi fushi ka iya wato ka kasa ɗaukan fansa a kansa, abin da kana jin za ka iya ɗaukan fansa ne, ko mutum ya ƙi bin sha'awarsa, ko mutum ya zama bai yi shirka ba, ko sauran ababen da mutane suka aikata wa gare su suka yi na haƙuri. Sa'annan kuma aljannan za a yi ta gaisar da wa'azinsa da tunatarwarsa da addu'o'i a gare mu, da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayansa muttaqai masu takawarsa, cikin bayansa salihai, cikin waliyan Allah, ya sanya mu da iyalanmu mu zama masu gaje aljannar firdaus, kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, kasance tare da sauran salihan bayi da shahidai da kuma waliyan Allah. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu, Allah ya tafi haƙuri ya dan tsawaita a gare mu, amma kuma na san dama irin wannan yanayi zuwa baki wanda ma asali za ka ga cewa awa 1 da minti 5 aka yi ko da minti 6. Wani lokaci normal karatu ma da ake yin ake kaiwa haka. Ina fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya iya musu burace-burace su na alkhairi, sa'annan kuma yadda ya kawo su lafiya, ya zaunar da su a wannan ƙasar tamu lafiya, ya mayar da su cikin iyalansu lafiya. Kuma alhamdulillah, banda shi malam, akwai ɗan uwansa abokin tafiyarsa wanda shi ma yake tare da mu a nan, amma tun da ya sa kaya irin namu sai ya saje, sai muka kasa gane shi. Don haka ba a dawo da shi gaban wato wajen liman da sauransu ba. Haka Sheikh, jazakumullahu khairan ala tawadu'ikum wa taqabbal Allahu minna wa minkum wa ahsana Allahu ilayna wa ilaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya jazakum da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. بارك الله.
الشيخ جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم.
بارك الله فيك.
ونتمنى لكم سعيدة.
آمين.
وعودة مباركة.
آمين.
إلى أهليكم.
آمين.
والحاضرون يقولون لو أنكم تواصلون إلى الفجر لما سمعوا من سماع كلامكم وكلام الله عز وجل.
جزاكم الله خير.
يبارك فيكم.
هذه بالة، لكن أطلنا عليهم يا شيخ، عليهم فيسامحون يعني في الإطالة. هنا بارك الله فيك.
جزاكم الله خيرا.
تفضل.
ونيابة عن المسجد نحن نشكركم أيضا، ونسأل الله عز وجل أن يجزيكم خير الجزاء، وأن ينفعنا بما سمعنا من هذه الآيات، وأن يجعلنا من عباده الصالحين.
آمين.
المتصفين بهذه الصفات المباركة.
آمين.
ونسأل الله عز وجل أن يعني يأتي لنا بكم مرات يعني عديدة وكثيرة. ولا ننسى شيخنا وزميلنا الشيخ أبو بكر حمزة، جزاه الله خير على ما قام به من هذه الترجمة.
جزاه الله خير.
Tarjama ne a da yana tarjama huɗuba da ake gabatarwa, shi yasa muka ji tarjama tana tafiya yadda ya kamata. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mai da su gida lafiya. Sannan ƴan uwa da suka ba da haɗin kai wajen karatu, su ma Allah ya kuma malam ya karanta a kan karantarwarsu yake, babu wani a kawo abubuwa na shiriri na ko ɓata lokaci ko labarai. Akan karantar da mutane ilimi ne kawai, kitabu wa sunna.
Amfana da shi, wanda kuma haka ya kamata dukkan karantarwa ta kasance, karantar da mutane Alƙur'ani da sunna. Kada ka tara mutane ka ɓata musu lokaci ko da labarai da ababen dariya, wanda kowa ma zai iya yin wannan. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da kuma tadabburin littafinsa ba tare da mun tsawaita ba. Ina ga a